Wanda duk ya shigo ya ce maka zai gyara Najeriya, in ba ɗan Najeriya ba ne, ƙarya yake yi, akwai abin da yake nema.
Magana.
Siyasa, ƙabilanci da kuma bambancin addini na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci wa arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Hakan ya sa wata ƙungiya da ke fafutukar sasanta juna ta arewacin Najeriya, wato Northern Reconciliation Group, ta fito da ƙarfinta domin ganin cewa ta yaƙi waɗancan abubuwan da ke kawo bambance-bambance a tsakanin 'yan arewa. Ga kuma yadda muka zanta da Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda shine shugaban wannan tafiya.
To yanzu dai gashi mu dai mun fara namu. Kaga dai yanzu mun je ofishin CAN, ƙungiyar Kirista na Arewa, na duka Arewa gaba ɗaya, kuma mun zo Jama'atu Nasril Islam gaba ɗayan mu. Mun nuna cewa babu wani abu a cikin addinin Musulunci ko na Kirista wanda ya ce sai mun yaƙi juna. Mun nuna muhimmancin mu yi maganin wannan fitinan da kanmu kafin wasu da ke waje masu cewa mu za mu zo mu nuna muku yadda za ku zauna. Wanda duk ya shigo ya ce maka zai gyara Najeriya, in ba ɗan Najeriya ba ne, ƙarya yake yi, akwai abin da yake nema. Muna fata abin da muka yi yau wasu za su gani su ma su yi sha'awa kuma a koyi abin da muka yi.
To ta yaya za ku Za a iya cewa ziyarar ku ta farko ofishin CAN da kuma jama'a, ina hikimar yin haka?
Mun je CAN saboda ga an kusa da Kirsimeti, muka ce musu kuna yin bikin ku na Kirsimeti ku Kiristoci, Allah ya sa a tashi biki lafiya. Mun zo wurin Jama'atu Nasril Islam saboda su ma suna wakiltar musulmi. Mun gaya musu abin da muke, sun san abin da muke yi, sun ba mu hadda wakili. Mun zo mu ƙara jaddada wannan ƙungiya ta musulmi da Kirista, mu ƙara nunawa, kuma sun ƙara jaddada mana ba mu keta haƙƙin musulunci ba, ba mu ci mutuncin Kirista ba. 'Yan arewa ne mu, idan ba mu gyara yadda muke zama ba wanda zai gyara mu.
Ta yaya kake ganin wannan ƙungiya taku za ta shawo kan matsalolin tsaro da tattalin arziki da yadda koma baya yake a arewacin Najeriya? Ganin akwai wasu kungiyoyi da dama da suke ta fafutuka irin haka, amma har yanzu a iya cewa ba a cimma nasara ba.
To mu dai mun san a yes, da gaske ne an yi ba a cimma nasara ba. Niyyar mu mai kyau ne kuma Ubangiji yana son niyya mai kyau. Na biyu, mun jawo irin mutanen da da an gani an san cewa ba muna yi don kuɗi ba ne, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba wani abu muke nema ba. Mun hango mummunan ɓanna ne da wannan rabe-raben yake mana, da na addini da na harshe a arewa. Idan da an yi kuskure, muna nan muna nazari akan me irin kuskuren da suka yi mu gyara. Amma mu dai ba za mu zauna kawai. Allah ya albarkace mu, mun yi karatu, muna da ilimi, mun san inda matsalolin da suka fito, kuma mu zauna mu shigo ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa da muka fara kuma mu yi ƙungiya ta musulmi kawai ko ta Kirista ba, muka ce mu zo tare gaba ɗaya. Mu gani ko idan wasu musulmi da Kirista sun gani, kila su ma za su koya.
To sai mu fatan Allah ya sa a dace, kuma Allah ya sa tafiya ta yi kyau. Duk da dai Hausawa kan ce wai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane ta. Shin a yau Laraba ya kuke ganin wannan tafiya ta ranar Juma'a?